Duniya ta, duniya, duniya ta.
A cewarka, akwai wasu tambayoyi da za ka yi mun ko? Ya zama dole in faɗa maka ƙa'idojina da sharuɗoɗina. Na farko, ana mun magana ne cikin girmamawa da ladabi. Na biyu, ba a neman alfarma a gurina. Na uku, ba a zuwa neman aiki a gidana. Na huɗu kuma, ba a kawo min tayin soyayya. Don haka ka kiyaye.
Hajiya, na ji daɗi da Allah ya sa na same ki da ƙa'idodi da kuma sharaɗoɗi. Ke ma kamar ni, yadda kike da ƙa'idodi da sharaɗoɗi, ni ma sai zamana kuma haka ne ma nake. Nakan iya zuwa ma mutum tambaya. Nakan iya zuwa da tambaya a yayin da mutum ya shirya ji na fasa. To yau abin ya jiyo kanki. Na ta roƙon Allah ya nuna min irin wannan rana da zan zauna ni da ki don na miki wayannan tambayoyi biyu zuwa uku. Gashi kuma lokacin da Allah ya kawo lokacin, sai na ga na fasa ma zai fi. Amma ba wai na fasa kwata-kwata ba ne. Idan mun sake zama na miki su. Ni zan tafi.
Wa ya gaya maka za ka sake samun damar ganina? Ni ba kamar biri ba ne da za a ɗaure shi duk lokacin da kake so ka zo ka gan shi. Ta iya yiwuwa ka gani ba za ka sake ganina ba har abada. Don haka ka sauwaƙe wa kanka ka zauna ka faɗi damuwoyinka.
Tabbas haka ne. A idan Allah ya sa ban sake ganin ki ba, wataƙila ba ki da rabo ne. Abin nufi shine wataƙila ba za ki saurari me zan faɗa miki ba. Babu matsala. Sai an jima.
Na ga laifinki da kika ba shi dama har ya ganki. Kin ga yanzu kuwa dole ne ki neme shi.
Haba Zee, ta ya za a yi in je neman shi? Ko kin manta ni wace ce a cikin garin nan? Da girma na da komai, da izzata da mulkina, in je neman shi? Kin gan shi kuwa? Akan me zan je neman shi?
Dole ki neme shi.
Ba zai yiwu ba. Na neme shi ya mun me?
Dole ne ki neme shi saboda ya faɗa miki abin da ya sa yake neman ki. Saboda kuliya idan ta ga ɓera kwanciya take yi. Idan kuma ta kama ta miƙewa take. Kin ga kuwa kawai ki haƙuri ki neme shi. Don haka kawai ki haƙuri ki nemo shi.
Yin shawara.
A duniya ta wasu sun kamai da rai banza.
Ai gaskiya ina faɗa maka yau Bilkisu mai ɗan gaye ba ta iya yin bacci ba saboda abin da ka mata.
Ina jin ku ai kuna ce ba za ku fita lafiya ba. To wata ranku ba za ku fita lafiya ba. Jamil, ai ina jin ka kana faɗa. Kana ce ai ba za ku fita lafiya ba. Tunda ku na gaya muku, na gaya muku kun kiji, ku masu kunnen kashi. To shikenan.
Ai umma, ba wani mata masifa wani ita ce ta gayyace mu gidanta saboda mu je.
Eh, haka ne ko, haka ne, haka ne. Eh, haka ne umma, haka ne.
Yawa. Kuma da kika ji suna masifa, ai wasu kararruka ta sa manya-manya a bakin gate.
Yawwa. Zuciya da hatsari.
Wallahi.
Ban ji sosai ba ne. Ka san kunnen tsoho.
Eh, gaskiya.
Mama, baki ce ana mana albarka ba kuma.
A baba. Wallahi kin sa.
Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka.
Kin sa albarka.
Allah ya ba ku mata na gari.
Amin, amin.
Dalilin da yasa na tara ku a nan gurin ba wani abu ne illa in muku tuni. Kun ga dai mahaifinmu ya rasu, mu marayu ne gaba ɗayan mu yanzu. Na kira ku ne in ja hankalinku don ku gane cewa Annabi ya faɗi. Ku mata ne, ni namiji ne. Kuma ina ganin dukanmu iyayenmu daban-daban ne, mahaifinmu ɗaya ne. To kada mu samu bambanci tsakanin ni da ku. Ku riƙe amana, a riƙe amana. Mu yi wa biyayya, mu ma rayuwa biyayya. Ba zan taɓa cutar ku ba, ni ma kar ku cuce ni. Dan Allah dan Annabi, idan kuna da buƙatar wani abu ko da menene, ku neme ni. In sisi kuke nema kuna buƙata za ku kashe, ku neme ni. Ni zan ba ku hakkinku kuma bi iznillahi za mu yi rabuwa ta masha Allah.
Gode, Allah ya saka da alkhairi da abubuwan da ka faɗa. Insha Allah duk abin da muke buƙata za mu sanar da kai mun ga muna son wani abu. Mun gode sosai.
Yaya, mun gode fa, Allah ya saka da alheri. Yadda kanuwata ta ɗau alkawari, ni ma na ɗau alkawari. Insha Allah duk abin da muke buƙata za mu dinga zuwa muna neman ka.
Tun daga baya kin yi min biyayya, kuma daga Lagos kika zo, za a ɗauka tare muka aka haife mu muka girma. Kin ga duka iyayenmu daban-daban duka ne. Kuma tarbiyya alhamdulillah da na ga kun samu tarbiyya daidai da gwargwado. Daga ni sai wannan baiwar Allah muka tashi. Baba yana ba mu labarin babanki tana Lagos, ƙarshe za mu gana kafin ya rasu. To duka na ji daɗi da kuka mun biyayya a matsayin ku na yayanku. Kuma samari da kuke magana, ku kiyaye samarin yanzu. Dan duk da dai na tsinci kaina a cikin nima irin samarin zamani, amma ba irin halin su ba ne da ni. Ku kiyaye, kada ku bi huɗubar su saboda macuta ne, tsinannu ne, ba su da alƙawari. Ku ajiye su a gefe. Ba na manta maganar da baba yake gaya mana ko da yaushe, mu dinga sallah.
Salamu alaikum. Abokina, barka ne.
Ah.
Na wuni. Na gajiya a gida.
Faida, faida, faida.
Eh, abokina, gun ka na.
Faida, ni ke faruwa, faida?
Wallahi akwai babban damuwa. Kuma babu wanda ya kamata in kawo wa kuka na a garin nan ya wuce kai. Shi yasa na yi tattaki domin in zo in gaya maka abin da ke faruwa.
To. Faida, me yake faruwa, faida?
A'a, da mun je kawai ko ba damuwa za mu iya.
Faida. Faida, na ka faɗa ai, ƴan uwana ne nan, wa'annan bayan Allah da ka gansu, faida, ban taɓa kashe sisi tun da mahaifinmu ya rasu, ban taɓa kashe sisi ba tare da sanin su ba.
Haka
Ko kobo zan taɓa a cikin dukiyar mu sai na gayyace su, kuma sai na faɗa masu sun bani izini in taɓa nake taɓa kuɗin nan. Duk abin da yake tafe da kai, faida, ka gaya mu.
Eh, wato abokina, dama damuwar babba ce, kuɗi nake so ka ɗan ara mu.
Nawa?
Eh, 10,000 ne kawai, ba yawa.
Faida.
Na, abokina.
10,000?
10,000.
Aure za ka ƙara?
Ina, ina. Eh, kawai dai in kashe wasu matsaloli ne.
Faida, tun da mahaifina ya mutu, naira ban iya taɓa ba, ka duba takalmina, faida. Ka duba. Gam ma ban iya sawa, faida, in ɗau 10,000 in baka, ina fama da ni kaina ya zan ƙare, gam ban iya sawa, faida.
Abokina, wannan ai damuwarka ne, ni ka bani aron 10,000 nan in kashe damuwa na, zan biya ka.
Maganar gaskiya, ba na son akan kuɗi kakka dinga min irin wannan abin, faida. Ga to in baka in bashi kuɗin ku?
Gaskiya bai kamata a bashi.
Mata an san ku da tausayi ba.
Ni ba na son irin wannan abu. Yanzu haka ka ɓata min rai.
Mai da wukar wasa nake ma. Ai kai dama na san ka da kuɗi ai. Ai kai akan kuɗi da ka san me gobara kake. Kai ba kwa jituwa da kuɗi.
Faida. Faida.
Eh. Gwada kai.
Amma maganar kuɗi kar ka ƙara min maganar kuɗi. Don mutanen unguwar nan gaba ɗaya ka yawo da kai da nake ma tunani suke kuɗi nake kashe maka.
Malamai sun sa ni a gaba kowa wannan gadon wayan ma malaman na raba gadon nan ba ne amin ah. Kai da mu je, raina zai ɓaci.
To.
Wa kake kallo ne? Me ya haɗa ka da ita ne?
Ah, ba kawai.
Bai da a'a Da kewun ka zo ka dinga tsayawa a can.
gidan Malam Musa.
Wannan fa kanwata ce. Yawwa, ba wai gidan abin nan bane. Eh, a dinga tsayawa a ƙofa ma ni ban yadda ba kawai.
To ai inda amana kannan ka kannan.
A'a, a wata tafiyar faida a dinga tsayawa daga can.
ba na son irin
Wannan kallon bai mun ba. Zan mata ai Ilori zan kai ta. Wallahi Ilori zan kai ta. Eh, faida mu je.
A duniya ta wasu sun kamai da rai banza. A duniya ta wasu ke ta yin zaman banza. A duniya ta aka mai da ɗan adam banza. A duniya ta nan ne talaka ya ga
Ina so na san me yasa kwana biyu in na kira ki a waya ba kya son ɗaukan wayata. Bayan a baya duk dare ba kya iya barci har sai kin ji muryata.
Ina baccin yake? Tun da ya ɓata min rai, ba na iya bacci.
Waye shi wanda ya ɓata miki rai? Taka masa birki.
Na san za ka iya, amma ka bar min komai a hannuna. Kamar kai ne ka zo gidana shekaran jiya ko?
Ke kuma wace ce? Daga ina kuma kike?
Yau ma za ka mun rainin hankalin naka da ka saba ne?
Ina jin ki.
A lokuta da dama kana da sa'a, amma ka yi hattara, wata rana sa'ar za ta iya ƙwace maka. Daga ƙarshe kuma ina neman ka gobe ka zo gidana.
Kin bani dariya. Kamar yadda kika min bayani kina da sharaɗoɗi, har yau ne ma ina son sake tunatar maki da ni ma mai sharaɗoɗi ne. Amma zan duba na gani, idan goben ta zo babu wani abu da nake yi, idan ina da lokacin ganinki, zan zo in ganki. Wannan shine.
Tuntuni ka ajiye ni ina ta jiran ka.
An samu matsala ne wajen yanayi na abubuwan hawa. A, Hajiya, ki yi haƙuri da tambayoyin da na zo miki. Guda biyu ne tak. Tambaya ta ta farko ita ce, Hajiya, na mahaifinki?
Allah ya mishi rasuwa.
To Allah ya ji kanshi. Na tausaya sosai. To, ni na ganin zan koma. Mu je?
A, zauna mana. Ai tambayoyi biyu ka ce za ka mu, kuma guda ɗaya kai. Me ya ci ɗaya?
Wato abin da ya sa na so na tafi da ɗaya tambaya ta shine saboda na ga tunda na miki ta farko kamar ranki ya ɓaci. Amma tunda kin buƙaci ta biyun, ga ta nan tana zuwa. Hajiya, dama kin san da mutuwa?
Kai, amma fa wannan ya ci mutuncinki.
Ki haƙuri. Da na san da ke, da ke ma zan tanada miki abin da zan gaya miki.
Ni ba sa'ar ka bace, ka iya harshenka.
Ku irin ku ci ma zaunan nan, sai dai ku zauna ku ta ziga su, su ta wulaƙanta mutane a gari.
Kai da Allah malam dakata, kai abin da ya kawo ka, ba wannan ka zo yi ba.
Iya abin da yake gabana kenan. Idan kuma da wata tambayar, watakila wata rana kiya sake gani na.
Bai kamata ka tafi ba ai, ya kamata mu baka tukuici mai tsoka.
Ba na buƙatar tukuicin.
A ka tsaya da Allah mu baka tukuici mai tsoka. Security!
Na'am Hajiya!
Na'am Hajiya!
Hajiya, wai duka ina ba da ni.
Kaɗan ka gani, baka ga komai ba ma. Ka taɓo Bilkisu mai gadon zinari. Ai baka ga komai ba.